Matuƙar kana son ka dawo da WhatsApp ɗinka da aka yi banning ɗinsa, wajibi ne ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Domin a cikin bidiyon nan zan nuna muku sababbin hanyoyi da hanyar da ya dace ya wajaba ka bi ka iya dawo da WhatsApp ɗinka da aka yi banning ɗinsa. Don haka kai tsaye mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga nuna muku, ina roƙon ku yi liking ɗin bidiyon nan, ku yi sharing ɗinta, ku subscribe da channel ɗina. Kamar yadda kuke gani, a yau zan nuna muku yadda za ku gyara WhatsApp ɗinku idan ya samu matsala. So amma kafin kai tsaye mu shiga gurin nan, akwai wasu 'yan tambayoyi da aka yi min a cikin Facebook wanda yake ya kamata in ba da amsa a ciki, wanda amsoshin za su yi matuƙar taimaka ma kai ma yau da kullum. Domin me? Amsoshin suna da matuƙar amfani kai ma a gare ka, domin za ka nemi ka buƙaci wannan ilimin a nan gaba kai ma. Don haka kai tsaye za mu shigo cikin posting ɗin, za mu ga duk mutanen da suka yi comment da kuma tambayoyin da suka yi da kuma amsar da zan ba su. So kamar yadda kuke gani a kan screen, kai tsaye na shigo cikin posting ɗin da na yi, wanda a ciki na ce duk tambayar da kuka yi zan ba ku amsa a cikin bidiyon da zan yi anjima a yau kai. So kamar yadda kuke gani, akwai mai tambaya na farko wanda, bari mu ga. Mai tambaya na farko ya ce, mai tambaya ta farko yana magana akan fim ɗin Hausa ne, wai ya zai yi downloading ɗinsa. Wannan sai dai kai subscribe da ma'ana channel ɗin Arewa 24 application ɗin su ka dinga kalla, ko ka dinga kalla direct ta TV ɗinka. So sai na biyu, Maryam Kabir ta ce, ta ya zan downloading ɗin application a Opera wayata ba Play Store ba? Idan mutum yana so ya downloading application, a shawarance gwara ka je Google Play Store kai downloading ɗin duk application a can. Domin me? Ta Google Play Store kafin a bar mutum ya ɗora application sai an san waye shi, an san meye gaskiyar application ɗin, illarsa ko alherinsa ko sharrinsa. Kuma in yana da sharri, Google ba za su bari a sa a apps a store ɗinsu ba. Don haka yana da kyau idan kana amfani da Android ka daure ka dinga downloading application a cikin Google Play Store kaɗai, ba tare da ka je Opera ka yi searching app ka yi downloading ɗinsa ba. Domin wani zai iya yiwuwa yana ƙunshe da malware ko wasu matsaloli wanda idan ka kuskura kai downloading ɗinsa ka sa a wayarka, za a iya hacking ɗin duka abin da yake wayarka, a iya sace ma kuɗin da suke wayarka, bankin ka kai da sauran abubuwa da dama. Don haka a kiyaye. Amma idan mutum wajibi duk da wa'innan hatsarurrukan yana ga so yana so ya download application, zai iya shiga cikin kowane browser kawai ya rubuta sunan application, illa iyaka a ƙarshe ya sa APK, kawai za a baka link ka je kai downloading ka install a wayarka. Amma duk matsalar da ta biyo baya, kai ka siya da kuɗinka. Sai wannan ya ce, don Allah ta ya zan gyara muryata ta fito sosai? Eh to, idan kana so misali ka dinga fito da murya sosai, ina fahimce ka kamar a cikin bidiyo. Misali idan kana son wannan, za ka shiga cikin CapCut dai suna da wannan tsarin, ma'ana CapCut application na editing, wanda kun ga idan ka shigo cikinsa, ka shiga cikin kowane bidiyo da kake da ita, idan ka shigo cikin wannan bidiyon, misali idan kana so sound ɗinka ya fito sosai, idan kana so sound ɗinka ya fito sosai, za ka danna kan bidiyon, sai ka zo ga wani guri nan, za ku ga na kewaye shi, voice enhancer ɗin nan, kun gani ga shi nan na yi arrow ɗinsa. So in ka tafa kansa za ka zo ka kunna nan. Idan ka kunna nan zai ɗau kamar aƙalla ya danganta, zai ta dai lissafa ma a nan gefen, ta nan gefen za ku gani har sai ya kai 100. Idan ya kai 100 shikenan, sai ka je sai ka danna kan bidiyon again, sai ka zo nan ƙasa inda nake ja ɗin nan, sai ka abun nan, ka nemo inda volume yake, inda sound yake. Kun ga volume gashi nan na kewaye shi ma, sai kawai ka Ka danna volume ɗin, ƙaro volume ɗin bidiyon zuwa ƙarshe.
Ina mai matuƙar farin cikin gabatar muku da wannan advanced course ɗin namu. Kamar yadda kuke
So hakan zai taimaka ma ya kasance sound ɗinka yana fita sosai idan kana editing. Amma dole sai ka sai CapCut Pro ma'ana sai ka dinga biyan su kuɗi, domin wannan feature ɗin ta wanda suke biyan kuɗi ne a CapCut ɗin. To sai mai tambaya na gaba, Sadiq Musti, ya ce ta ya ake koyon Web3? Idan kana son ka koyi Web3, ka sani hanyoyi da za ka koyi ma ba ma Web3 ba. Duk wani ilimi da kake so ka koya, idan ka hau intanet online kenan, za ka iya zuwa gurare da yawa. Misali YouTube za ka iya rubutawa, za ka ga wannan ilimin dalla-dalla ka koya. Za ka iya zuwa Google ka tambaya ya za ka yi ka koyi Web3, nan ma zai nuna ma. Sannan me za ka iya amfani da AI na ChatGPT ko DeepSeek ko kuma Gemini, Google Gemini, ka tambaye su ya za ka yi ka koyi a Web3, kuma zai faɗa ma. Abin sha'awan ma duka da su Gemini da abin nan duk suna ƙoƙari suna iya yin magana da Hausa. Misali idan muka shigo cikin Gemini, ina jin idan na rubuta masa kamar kun ga, ka gani a nan, kun gani gashi nan, ka gani yana faɗa mun ga yadda za ka yi ka koyi misali shi kansa Web3 ɗin, ga guraren web gashi nan dai. A taƙaice na nuna ma hanyar da za ka bi, kuma da Hausa za ka iya karantawa ka fahimta. So wannan shine. Bayan Gemini za ka iya amfani da ChatGPT, shi ma idan ka shiga the same question, ma'ana tambaya iri ɗaya, shi ma idan ka daɗa sawa ka rubuta masa, shi ma dai zai baka amsa da Hausa, ka gani. So haka shi ma DeepSeek ga shi, shi ma idan ka shiga ka rubuta masa da Hausa, ka ce mai ya zan in koyi kaza. Ok, to shi gashi nan yana rubuta da Turanci a yanzu dai, amma dai shi ma ɗin na san yana yi da Hausa ɗin idan ka zaɓa ka ce ma da Hausa. So bari mu koma kan tambayar mu ta gaba, amsar tambayar mu ta gaba. So sai wannan ya ce, Mubarak Aminu ya ce ina son na fara content creator, ina son na fara content, ma'ana a taƙaice dai yana so ya zama mai ƙirƙirar bidiyo na intanet. So idan kana so ka zama mai ƙirƙirar bidiyo na intanet, abu ne mai sauƙi, kawai ka fara da abin da kake da shi. Misali idan kana so ka zama mai bidiyo creator, ka zama mallakin bidiyo, idan kana so ka fito da kanka, kawai za ka samu wayarka ne, komai arhatta, komai rashin kyan kyamararta, za ka iya riƙewa a haka. Salamu alaikum jama'a, ni ne wane, yau zan muku bayani akan kaza da kaza da kaza da kaza. Don haka wannan shine ilimin kaza da kaza, ko kuma ni ne wane mai sana'a kaza da kaza da kaza da sauransu dai. Kawai in ka riƙe wayarka a haka ko ba mic, wannan recording ɗin zai yi. Kuma za ka iya amfani da abin da na koyar na yadda za ka shiga CapCut, idan ka biya su kuɗi ka iya mai da muryarka ta fita kamar da mic kai amfani babba. So wannan shine kawai in kana so ka zama content creator dai, abin da kake buƙata na farko, idan so kake kana da kuɗi, za ka sai wayarka mai kyamara mai kyau, musamman a ce ko iPhone ce, ka samo mic ko irin wa'annan ne, wannan ne, ko kuma mic wanda yake mai waya ne wanda za ka riƙe, ko ma wane kalan mic ne, sai kuma 'yar fitila wadda za ka iya samu, kowace kala ce kake da damar ikon siya, shi kenan. Idan kuma baka da ko ficika, kuma baka so ka fara ka kashe ko ficika a content creator, kuma kana so ka fara bidiyo, so lallai tunda kai mun comment a Facebook, lallai dole kana da waya, da waya kai mun comment, kuma wayan nan tana da kyamara. So kawai za ka iya bari idan rana ta fito da safe ne, in haske dai ya fito, kawai za ka iya zuwa ƙofar tagar ku ka ɗan sa kujera ka zauna, ka riƙe wayarka kai bidiyon ka. Ko kuma ka fita ma a tsakar gidanku inda yake da ɗan background mai kyau da haske, ka riƙe wayarka a hannu kai bidiyo, kai maganar da za ka yi, shi kenan. Ba sai ka sai tripod da sauransu ba.
Shine. Kuma idan baka so ka dinga fitowa da kanka, kana da damar da za ka yi me, za ka iya amfani da AI ka ƙirƙiri hotuna. Misali, idan muka shigo cikin WhatsApp ɗinmu, misali za mu iya ce masa, kun ga a nan ga AI ko, ga shi nan na kewaye. So kawai idan na zo zan iya ce mar, misali tunda Bahaushe ne kai, za ka iya cewa generate, misali generate a
الله أكبر الله أكبر.
Misali za ka iya ce masa AI na WhatsApp ɗin nan, ka ce ya ƙirƙirar ma hoto na mutum Bahaushe. Misali, za kuma in ka ga haka bai ma ba, za ka iya ce ma generate a Hausa man from Northern Nigeria, domin ya daɗa fahimtar ka sosai, don ya fito ma da hoton sosai. So abin da ya sa nake nuna ma wannan hanyar, idan ka ƙirƙiri hotuna irin wa'innan, za ka iya yin ƙirƙirar hotunan ka ta hanyar amfani da WhatsApp, ka iya mai haɗa hotuna na abubuwa. Misali, za ka iya tsara labarinka wani mai ilmantarwa, sai ka haɗa wa'innan hotunan. Kuma abin sha'awa, za ka iya amfani da Google Gemini ka ƙirƙiri wannan hoton. Za kuma ka iya amfani da ChatGPT shi ma ka iya ƙirƙirar hoto. Wa'inda hotunan nan za ka iya haɗa su, ƙirƙirar hotuna kamar guda 10, 20, 30, ya danganta da adadin da kake buƙata, na yaro ne, babba ko wane ne. Idan ka gama haɗa su, shikenan, sai ka yi downloading ɗinsu duka, sai ka haɗa su, ka je video editor, ka yi voice over a kansu, ma'ana ka yi recording ɗin murya a kai na labarin da kake so ka yi, sai ka ɗora hoton ya fito a kan duk inda kake magana a kan wannan. Kuma a wannan da na ce generate, ba lallai haka ba, za ka iya cewa generate a man walking on the kaza, ko sleeping, yana bacci, ko yana kaza, ko yana riƙe da sanda, ko wani abu, duk za ka iya. Kuma idan ma ba za ka iya rubuta abubuwan nan misali da Turanci ba, muna da Google Translator. Misali Translator, Google Translator. Za ka iya shiga Google Translator a wannan application ɗin, ka iya rubuta abin da kake so ka rubuta. Ka zaɓi misali Hausa. Misali a gurin nan, yauwa, misali a gurin nan kun ga ana ansa Arabic, na ansa English. Ma'ana ana so ka rubutu ne da English ya komo ma da shi Larabci. Kawai dai za ka zaɓi, in ka zaɓi nan, za ka zaɓi yaren Hausa. Misali Hausa. In ka zaɓi Hausa, sai ka ce misali ya kake, misali nake, ka gani nan na ce ya kake, nan ya ce min how are you. So za ka iya amfani da wannan application ɗin idan ma baka iya Turanci ba. In dai ka iya rubutun Hausa, kawai ka rubuta cewar kaza, saboda me, idan ka yi rubuta ya zama ya fita daidai. Daga nan me sai kai abin nan. Sai ka zo ka rubuta a cikin wa'innan abun nan ɗin, wa'innan AI app ɗin. Kun gani? Misali a nan a na Gemini, kamar yadda kuke gani, na rubuta masa generate kaɗai, ya bani bayanai saboda ban sa photo ba, ya generating ɗin hoto. So a nan gashi, ban sani ba ko a hakan zai fito. To a nan dai gashi dai bai fito mun ba. Ok, afuwan, a can a za mu ga, bari mu gani. Ina so nuna muku yadda a Gemini za ka iya ƙirƙirar wannan hoton, wanda wannan hoton za ka iya amfani da shi. To a nan dai bai nuna ba, amma dai kamar yadda na faɗa ma, wannan shine hanyar da za ka bi. So sai mu tafi to ba, bari mu zo sai mu tafi mai tambaya ta gaba. Bari mu ga. Za mu ga mai tambaya ta gaba.
Ga wani Amina Isa, wata Amina Isa, ya ake amfani da Pi? Pi ai application ne wanda za ka ɗauko a Google Play Store ko App Store, ki rijista da su, shikenan kullum za ki dinga shiga kina danna wani abu, ki kunna mining ɗinsa ya dinga yi. Shine yadda ake amfani da Pi. Sai wannan Muhammad Mu'azu, shi kuma yana tambaya, Ahmad gashi nan yana tambaya, yana cewa yana so ya trading ne na crypto trading. So a nan duk wanda yake da interest yake so ya dinga trading na crypto trading. So already ina da Telegram channel wanda ga yadda take hoton ta nan, kamar yadda kuke gani, za ka iya searching kai join a ciki. Na ina da ina na koyan ma da free course wanda za ka iya fara ɗaukar signal ka iya crypto trading. Sannan muna da advanced class wanda muke yi tun duk farkon wata zuwa ƙarshen sa mu yaye ɗalibai, wanda muna koyar da mutum yadda zai iya crypto trading ɗin da kansa. Shi na free course yana ƙunshe ne da mutum ya kasance zai iya ɗaukar signal ne. Shi kuma na advance za ka iya yin trading ɗin ne da kanka, baka buƙatar wani. So nan shi kuma wannan tambayar da yake yana magana ne ya aka yi shi da farko sanda ya zo zai trading ɗinsa ya sa $2, sai ga kamar ba canji, ma'ana kamar baya samun riba sosai, sai zo ya sa $20 daga baya, ma'ana a wallet ɗinsa kenan, tunda shi gwaji zai a matsayin wanda bai saba ba, a matsayin kai wanda baka saba ba. So amma sai kake mamaki idan ni na shiga trading kullum ina turo da final, ina nuna nan da nan an ci riba, kai kuma kana ga kamar baka samun riba sosai. So abin da yake faruwa kawai dai, idan ka duba za ka ga lokacin da muka zo muna cewa mutum ya amfani da leverage kaɗan, misali 10x leverage. So ni kuma ina amfani da 100. Idan komai yawan dai leverage na kowane coins ina ƙure shi ne, saboda me? Hakan ya fi kawo riba sosai. Amma kuma hakan idan aka sami kasuwa ta tafi against ɗinka, za ka fi samun asara. So don haka shi yasa kamar wanda yake so ya zo ya gwada ne, shi yasa ba a ba shi shawara ya ƙure leverage, musamman ya zo sa kuɗin a je ya sa da yawa kuma ya ƙure leverage, kaga zai iya yin asara da yawa da nan da nan sana'a za ta fita daga ransa. Amma idan ya sa kaɗan, in yana da $20 maybe a trading bai fiye rasa rabin dala ko ƙasa da rabin dala ba. Kuma idan kasuwar ta tafi daidai ya samu $2, 3, 5, ya danganta. Shi yasa muke wannan abu. Amma idan kana so za ka iya sa leverage da yawa, amma ka zama kana amfani da me? Kana amfani da risk management. Idan kana da $20 za ka iya shiga trading da $1 kawai. Shi ne kamar 5% kenan. Sai ka ƙure leverage ɗin, shi kenan za ka iya gwada haka. Sai wannan Saiful Islam, ta ya zan ga abin da, ok. Duk wanda suke tambaya akan kamar yadda za ka yi tracking ɗin matarka, ɗan uwanka, ɗanka da sauransu. So wannan privacy issue ne na mutane wanda bai kamata wani ya dinga bibiya ba ya ce sai ya ga sirrin mutum haka kawai ba, ba tare da izininsa. Idan kana so, akwai hanya da suke ingantattu na halak wanda idan ɗanka ne za ka iya amfani da ko dai Google Play Store, za ka shiga parental care, za ka shiga ka saita wayarka da wayar ɗanka domin ka kula da tarbiyyarsa. Za ka iya wannan. Sannan za ka iya amfani WhatsApp ma, za ka iya linking ɗin WhatsApp ɗinka da nasa, wanda idan yana yin abu ba daidai ba ka tsawatar ma. Amma kamar ka ɗau case ɗin mata da miji ko miji da mata da waye, duk gani nake ba shi da wani amfani. Tun farko yadda da juna da so da ƙauna ne ya sa kuka yadda kuka auri juna. Don haka babu buƙatar kuma a shigo da wani rashin yadda ko a yi ta tracking ko waye a ce sai ka ga me mutum yake da sauransu. Ko saurayi da budurwa, in baka yarda da mutum ba kawai ka haƙura da shi, shi ma ya haƙura da sauransu. Wannan shine shawarata, ina ga hakan zai fi muku sauƙi. Sai wannan Muhammad Rabi'u Musin Rabi'u Muhammad ya ce, don Allah ta ya zan iya dawo da code ɗina na Pi, na manta shi?
So idan kana so ka dawo da code ɗinka na Pi, kar ku manta duk sanda za ka yi rijistar kowane irin application, za ka sa ko dai lambar wayarka ko email ɗinka ko makamancin haka. Don haka idan kana so ka dawo da wa'innan abubuwan, kawai za ka shiga forget password ne, za a turo ma da code sai ka sa shi kenan ka dawo da password. Kar ku manta ba, a ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku yadda za ku gyara WhatsApp ɗinku idan an banning ɗinsa ta hanyoyi daban-daban, da kuma wasu tips and trick na WhatsApp sababbi da ya kamata ku iya ku sani. Zan ɗan nunnuna muku su a cikin bidiyon nan. Don haka ku ci gaba da kalla har ƙarshe. Ku ci gaba da kalla har ƙarshe. Sai wannan yake magana akan Ahmad Umar Abdulbaki, ya ce sabuwar manhajar DeepSeek da China ta ƙirƙira ta kasance kan gaba cikin jerin manhajoji da ake saukewa daga rumbun sauke manhajoji na Apple Store. Mecece ita kuma me yasa ake amfani da ita? So DeepSeek gashi nan dai, gashi na kewaye shi. Application ne wanda akwai shi ba wai a iya Apple Store ba, akwai shi a Google Play Store. Kuma babban amfaninsa AI ne dai. Kuma me AI suke yi shine su taimaka ma wajen yin ƙirƙire-ƙirƙire. Ma'ana in aka ce ma AI ana nufin da Hausa ƙirƙirar fasaha mai ƙoƙarin kwaikwayon kamar ɗan adam wajen yin ayyuka. Tunda za ka ce wa AI rubuta min kaza ya rubuta ma, ka tambayi shi kaza ya baka amsa, kamar yadda kai da ɗan adam za ku yi magana ka tambaye shi me kaza ya ce kaza in yana da ilimi a kai. So kusan haka shi ma DeepSeek yake. DeepSeek dai a taƙaice gashi nan kaga a ciki kawai tambaya za ka yi masa menene kaza sai ya baka amsa. Misali za ka iya tambayarsa shi kansa menene DeepSeek ɗin, me yake yi, zai iya baka amsa. A taƙaice dai kawai ni testing ɗin da na DeepSeek musamman na waɗannan application ɗin wanda yake na kan wayoyi. Application ne wanda za ka tambaye shi wani ilimi wanda baka sani ba ko kake so ka ƙara sani a kai, kawai sai ya baka amsa ta hanyar rubutu. Amma me zai ƙoƙari ya yi amfani da latest bayanai da suke intanet, kamar zai ma searching ne a online ya tattaro ma bayanan ya daɗa ƙarawa da fasaharsa ya baka amsa. Ma'ana majority dai yana yin abu ne na rubutu. A halin dai yanzu baya generating ɗin hotuna kamar yadda kuka ga na gwada a ChatGPT da WhatsApp Meta AI. Shi bai fara generating hotuna ba. Amma wanda suke amfani da shi na kwamfuta suna iya amfani da shi wajen yin abubuwa da yawa kamar ƙirƙire-ƙirƙiren coding na ƙirƙirar application, website da sauransu. Duk suna yin amfani da shi da generating da ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa da yawa. Shi ne dai a taƙaice amfaninsa. Kai ma za ka yi amfani da wannan DeepSeek ɗin ka tambaye shi ya baka shawarwari akan wani abu da kake so, ko kuma ya baka ilimi akan wani abu da ya shige ma duhu, cikakken bayani da sauransu. Shi ne kawai amfaninsa. So sai wannan Ahmad Abdul okay. Sai wannan ya ce Tahir Ibrahim Sa'ad ya ce, Oga Abba, me yasa in aka yi wa waya wiping, ma'ana aka yi deleting ɗin komai na a waya, ko an sauke Gmail baya komawa sai a ce wai an sauke iOS ɗinta? Na fahimce ka, kana nufin me yasa idan ko da an yi wa waya wiping, kana nufin Gmail ɗinta, Gmail me yasa baya dawowa kenan ko? Ma'ana dai na fahimta akwai da yawa wanda za su zo suna da waya kawai su sai da ita, ba su yi log out ɗin Gmail ɗinsu daga kan wayar ba, kawai sai su je su yi restore ɗinta su bayar su sai da ita. Idan suka zo yin login a kan wata wayar sai a ce an turo da code ta waccan wayar. Haka ne?
So idan ka ga wannan abun, kawai za ka shiga cikin gurin rubutu, gurin da aka sa, in aka ce in Google suka ce za su turo ma da code, sai ka danna "try another way". Idan ka danna "try another way", za su baka zaɓi na ka sa lambar wayarka, su turo ma da code ɗin, sai ka dawo da Gmail ɗinka. Sai wannan Modu Madu Macina ya ce ina so in ga Pi password ɗina amma na kasa, ya zan yi? Ban sani ba, ya zan yi? Idan ka shiga ciki, in ma duk ma application ɗin da kake da shi a duniya kake amfani da shi ka kasa gane password ɗinsa, so ka sani akwai inda za ka shiga, ka shiga forget password na kowane application ne, sai ka yi forgetting password, sai za a turo ma da code, sai ka sa, sai ka ƙirƙiri password ɗin da za ka iya riƙewa. Shikenan. Kuma gurin ƙirƙirar password, idan ka zo sawa, ka sa password wanda yake da babban baƙi a ciki da ƙarami da lamba da lambobi a jiki da kuma alamomin keyboard a ciki. Wannan shi ne. So wannan Bashir Sani Muhammad ya ce ta ya zan ci gaba da amfani da GB WhatsApp bayan sun yi banning ɗina daga yinsa? Kusan majority waɗanda duk suke samun matsala na banning ɗin WhatsApp yana faruwa ne sanadiyyar amfani da WhatsApp, GB WhatsApp. GB WhatsApp, kamar yadda kuka sani, kamar misali a ce ni ne nake da mal, ni ne na ƙirƙiri wannan Bluetooth ɗin, wannan abu ko wannan wayar, ni ne na ƙirƙiri wannan wayar nake sayarwa. Kawai sai wani ya je ya ƙirƙiro irin wayar sak, ya sa mata software ta wadda zan iya sarrafa software misali, ya je ya dinga sayarwa da mutane kuma ba da haƙƙi ba. So kaga idan yana yin haka zai ya zama zamba kenan. To don haka kai ni da nake mamallakin wayar nan zan iya amfani da kwamfuta ta in kakkashe wa'incan wayoyin su daina aiki tunda ba su da license. So kamar kusan wannan case ɗin ne faru da WhatsApp da WhatsApp GB. WhatsApp GB kawai sun ƙirƙire shi ne ba tare da izinin WhatsApp ba, kamfanin WhatsApp ba. Don haka kamfanin WhatsApp su kuma suka ce duk wanda ya amfani da shi ko yake amfani da shi za su yi banning ɗinsa daga amfani da WhatsApp ɗinsu gabaki ɗaya. To wannan shine abin da yake faruwa. Don haka a shawarance, da kai da kake son amfani da WhatsApp GB, da wanda bai yi amfani da shi ba, da wanda ma yake amfani da shi, ina mai tabbatar muku cewar ya wajaba ku haƙura da shi, ku daina amfani da shi. Idan ba haka ba, za ku yi ta tsintar kanku na lambar WhatsApp ɗinku ta daina aiki da WhatsApp. Wani lokacin ma na har abada ba zai sake buɗewa ba, sai dai ku ɗauko wata wayar. Kai wani lokacin ma kamfanin fa WhatsApp suna iya haramta wayar da aka yi WhatsApp GB da ita, su hana mata yin WhatsApp gabaki ɗaya. Saboda suna da damar da za su yi amfani da API address, AP address ɗinta, su blocking ɗinta daga amfani da WhatsApp gabaki ɗaya. Da haka haƙuri da daina amfani da WhatsApp GB shi ya fi alheri a gare ku gabaki ɗaya. Sai wannan ya ce, okay, ta yaya ake kuma ina son fara WhatsApp ɗina samu matsala mai. Sai wannan ya ce, wannan Tima Tima ta ce WhatsApp ɗina ya samu matsala, ya za a yi? So a wannan bidiyon zan nuna hanyar da za a yi insha Allah. Yadda ake sayar da product a Selar. Yadda ake sayar da product a Selar, kana nufin market place kenan na WhatsApp, na Facebook? Idan shi ne, ai kawai zuwa za ka yi market place na Facebook, ka yi adding ɗin, ka danna plus, sai ka sa hoton product ɗin da kake so ka siyar da sunansa da farashinsa da lambar wayarka. Shikenan, idan mutum ya gani yana so zai siya, kawai zai kira, zai ma DM ne ta Facebook. Idan kun daidaita, zai iya kiran ka ta waya ko ya turo ma da kuɗi ka tura mata abinsa.
Da ya siya shi kenan. Sai wannan Asmin Adam, ina so in cire Meta AI daga wayata. So ai ina ganin Meta AI ba shi da wani matsala a gare ka. Ba wani abu bane wanda ya fito ya babbake ma waya ko wani abu. Abu ne a ɗan mitsitsi a cikin wayarka. Ina ga zai ma taimaka ma ne, domin yanzu fa ku sani cewar muna duniyar da ake amfani da AI sosai. Ake amfani da shi a samu kuɗi, a yi abubuwa na ci gaba, mutum ya ƙara wa kansa ilimi a ɗan ƙanƙanin lokaci, ya yi abubuwa da yawa. Don haka AI yanzu ne ma ya wajaba mu rungume shi, mu dinga amfani da shi. In ba haka ba, za a bar mutum a matuƙar can baya. Wannan shine shawarata. Don Allah, ya za a in yi linking wayata da ta wani ta yadda zan dinga ganin duk wani abu? Linking ɗin kamar WhatsApp misali mutum zai iya yi, amma misali ka ce kai linking waya da waye, da chatting da waye, da message da abun nan. Sai wannan shi kuma gashi ya ce ga shi ne matsalarsa, aka sa update messaging using data or Wi-Fi. Wannan abin da yake faruwa, application ɗinka na Facebook Messenger ya riga ya daɗe da out of date, ma'ana ya daɗe da rashin samun sabuntawa. Da haka yana da kyau, ba shi kaɗai ba ma, ka samu ka sa data mai ƙwari, ka shiga Google Play Store ko App Store ko ma wacce waya kake amfani da ita, ka shiga gurin update app, ka shiga duk kai updating ɗin application ɗinka. Wannan shine, in ba haka ba za a barka a baya wajen samun sababbin features da sauransu a cikin application da kake amfani da su yau da kullum. So wannan Usaini Balarabe Adam ya ce ina son na san yadda ake ɓoye idan, ok, yana so ya san yadda zai ɓoye kansa ko kuma yadda ba za a gane idan yana online ba ko baya online. So ina ga wannan, bari mu shiga cikin WhatsApp ɗin in nuna ma kai tsaye. Idan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka, kawai za ka shigo gurin waɗannan ɗige-ɗige guda uku, ga su. Kana shigowa sai ka danna su, sai ka danna mai settings. Kana danna setting, za ka shigo gurin da aka sa privacy. Ka gani gurin privacy, gashi na kewaye. Kana shiga privacy, sai ka danna me last seen and online, ma'ana yadda za a gane yaushe ka sauka daga WhatsApp kuma yaushe kake online, kana online ne ko yaushe ne ƙarshe. A nan yadda kuke gani, wane ne zai ga sanda ka yi ƙarshen sanda ka sauka daga WhatsApp? Kaga a nan ka zaɓi my contacts, so za ka iya da shi nan ka mai da shi nobody, ma'ana kan wani ya gane na hau ko na sauka, ƙarfe nawa na hau, ƙarfe nawa na sauka. Sai kuma nan, a nan wane ne zai iya ganin ka kana online a WhatsApp? Shi ma ga shi nan a nan an sa everyone, kamar yadda kuke gani, kowa da kowa. So idan kana so kar a ganka in ka hau online, so kawai za ka danna the same as last seen, ma'ana zai zama kawai ba wanda zai ganka kana online ko kuma ƙarshen lokacin da ka sauka da ka hau WhatsApp ko ka sauka daga cikinsa. So wannan shine yadda za ka yi. Sai wannan Umar Yahaya Tauri ya ce ya ake mention ɗin mutum a Facebook ya fito da blue ba black ba? Ma'ana ya ake mutum, kamar idan kai magana akan mutum, sai ka ga idan ka danna kan mutum za ka ga sunansa ya fito. So yadda ake, misali ka zo comment, idan ka fara rubuta sunan mutum, kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga sunan mutum ya fito. Kamar nan kun ga na sa Abba, to ina ɗan taɓa, ba wai kar ka sa complete sunan, kawai kana fara sa rubutun, misali kana fara rubuta sunansa, za ka ga duk masu irin waɗannan sunan sun fito. Suna fitowa, sai ka zaɓi wanda kake so ka mention, sai ka danna kansa. Kun ga a haka gashi nan, ina danna comment, kun ga ya fito a blue ɗin gashi.
Kuma idan ka danna kansa, nan ma zai fito ma akan abin nan. Zai kai ka inda mutumin yake. Kuma shi ma mutumin zai gano cewa an yi mention ɗinsa ko an kiraye shi, an kirawo shi ta wani comment a wani guri, zai iya zuwa ya duba ya gani. Sai wannan Ridwan Muhammad Kabir ya ce, ni kuma wannan shine damuwata. Maga? Yawwa, wannan shi matsalarsa shine Facebook ne suka yi log out ɗinsa. Ma'ana suka kulle account ɗinsa saboda wasu 'yan dalilai. Maybe akwai wani kuskure ko suna zargin wani yana ƙoƙarin ya yi amfani da WhatsApp ɗinsa da sauransu. So idan ka ga haka, za ka danna nan get started ɗin nan. Idan ka danna get started, za su faɗa ma abubuwan da za ka bayan na bayananka na sirri wanda kai ka sani, kamar ko su ce ka confirming ɗin lambar wayar da ka buɗe ko date of birth ɗinka da sauransu, shikenan. Kuma sannan wani lokacin akwai feature ɗin da WhatsApp suka saki wanda ake ce mata advanced protection, wanda tana cikin setting, a kan profile ake saitawa ba akan page ba. Akan profile ɗin za ka shiga menu, ka shiga setting, ka shiga setting, ka shiga security, sai ka kunna advanced protection, shikenan. Shi ma Facebook suna warning ɗin wanda bai kunna ba za su dakatar da shi, saboda me? Suna so duk wanda yake amfani da Facebook ya zama safe, ba shi da wani matsala, ba wanda zai iya kutsa ya amfani da account ɗinsa ba tare da izininsa ba. Idan kuma ba haka ba, duk ma matsalar da kake da ita a Facebook, kawai za ka shigo kan profile ɗinka inda na danna ɗin nan, sai ka yo ƙasa ka shiga inda aka sa help and report, sai ka zo ka danna nan report a problem, ka gani, sai ka zo ka danna continue reporting. Kana danna continue reporting kamar yadda kake gani a nan, sai ka danna don't include. Kana dannawa sai ka zaɓi mai matsala ka, tunda ka ga kai matsalar ka profile ɗinka ne aka log out ɗinsa, sai ka zo ka danna profile, sai ka shiga, sai ka zo nan ka rubuta "Dear Facebook teams, kaza kaza kaza, na wayi gari an yi log out ɗin Facebook ɗina, ga link ɗin Facebook ɗina, ga username ɗinsa, ga email ɗina." Kana sawa shi kenan, za su gani su gyara ma, kuma za su iya tuntuɓar ka ta email ɗin naka ma. So wannan shi ne hanyar da za ka bi. So sai mai tambaya ta gaba. Mai tambaya ta gaba kuma ya ce WhatsApp ɗinsa ko da yaushe ana kulle masa. Meye matsala, meye mafita? Shi ma zan yi bayani a kai. Ta ya zan kalli hoto ba data? Wane irin hoto kenan? Idan a Facebook ne dai, akwai free basics da suke ba da dama kai browsing, ina ga 20 MB ce, wanda gaskiya ba hoto a ciki. Kawai mutum ka sa datar ka, kai kallon da za ka yi ko kai abin da za ka yi. Sai wannan ya tambaya ya ce, Usman Ishaq ya ce, idan Twitter suka yi suspending ɗin mutum, ya zai yi? Idan Twitter suka yi suspending ɗin mutum, ya zai yi? So idan Twitter suka yi suspending ɗinka, yadda za ka yi abu ne mai sauƙi. Yadda za ka yi shi ne kawai za ka yi shiga Twitter help center ɗinsu, kai musu reporting ɗin matsalar, shi kenan za su gyara ma. So wannan shi ma ya ce, don Allah ta ya zan gyara WhatsApp ɗina idan an yi banning ɗinsa? Wannan shi kuma ya ce Pi Network ne matsalarsa na code. Idan Pi Network ɗinka, na faɗa, idan yana da matsalar code, kawai za ka amfani da lambar ka ne ka sa su turo ma, za su tura ma, ko Gmail da kai rajista. So wannan ya ce, ta ya zan canja password ɗina na Gmail? So idan kana so ka canja password ɗinka na Gmail, abu ne mai sauƙi.
Kawai za ka shiga cikin Gmail application ɗinka ne, sai ka shiga kan account ɗin, sai ka shiga about account. Daga nan shi kenan sai ka abin nan. Misali, idan ka shigo Gmail ɗinka haka, ka danna nan, sai ka zo ka danna kan nan misali, sai ka danna manage Gmail account. Idan ya kawo ka nan, idan ya kawo ka nan, kawai za ka zo za ka yi swipe daga saman nan ne, za ka zo gurin da aka sa security. Kawai kana danna security, shikenan za ka ga gurin da aka sa, misali za ka iya shiga ka canza password. Za ka ga gurin, ga gurin password, ka ga gurin password ko? So kawai za ka iya danna password ɗinka. Ka gani, gashi kana danna password ɗin, za ka iya shiga ta nan gurin sai ka canja. In ka danna yes, continue, shikenan za su baka dama ka canza password ɗinka. Ta haka za ka canza password ɗinka na Gmail ɗinka. Sai wannan yadda ake samu. Sai wannan ya ce kai mana bayani, Abdulrahman A. Dalhatu, kai mana bayani akan website ɗin da ake ba da haɗa WhatsApp da su ana samun kuɗi. So gaskiya dai a iya sani na dai ban san wani website da ake haɗa wani WhatsApp da shi a samu kuɗi ba. Illa iyaka idan ba kai wasa ba, maimakon ka samu kuɗi, za ka iya samu a ƙwace, a ma dabara a ce an turo da code ka ba su, su ƙwace WhatsApp ɗinka, su bi duk contact ɗinka, su damfare su kuɗi. Kaga maimakon ka samu kuɗi, kai an cutar da kai. So don haka ka kiyaye, WhatsApp is abin privacy ne, abu ne naka na kamar personal, ya kamata mu dinga kula da shi. Idan kana so ka samu kuɗi da WhatsApp, na faɗa ta hanyoyi ga su. Na farko, za ka iya amfani da WhatsApp status ka ɗora tallan product ɗinka ko business ɗin da kake yi, mutane su kalla, su ma magana, su siya. Ko kuma ka yi amfani a gurin status ɗin ka zo sa ka yi amfani da ads, ka daɗa janyo hankalin kwastoman da ka san yana siyan kaya ko zai buƙaci wannan abin ya gani sosai ya siya. Da sauransu. Ka je ka ta wannan hanyoyin za ka fi samun kuɗi ba tare da tashin hankali. Sai wannan Maryam Sani, yadda ake samun kuɗi ta Facebook. Hanyoyin samun kuɗi ta Facebook suna da yawa. Akwai dai shi kansa Facebook ɗin da yake cewa zai dinga biyan mutane kuɗi, musamman ko yake ma biyan wasu da yawa already sun fara samun kuɗin ta hanyar idan sun yi posting na rubutu ko sun saka hotuna, sun posting ɗin hoto, ko sun ɗora bidiyo a pejin su, ko sun saka wannan posting ɗin sun sa shi a story ɗinsu. Duk Facebook yana nuna zai biya kuɗi ta hanyar wa'annan abubuwan. Sannan kuma me, Facebook zai iya biyan ka kuɗi ta hanyar bonus, wanda kawai zai baka kyautar kuɗi ne ba tare da kamar ko sanadiyar kai ayyuka mai kyau, bayan asalin kuɗinka da ya biya ya ƙara ma wata kyautar kuɗi saboda janyo hankalin jama'a da ka daɗa yi ko kuma ka ba da gudunmawa dai sosai na ɗora abubuwa masu amfani. Sannan me, akwai tsarin Facebook wanda yake na star, wanda masu kallon ka za su tura ma da star wadda za ta zama kuɗi, za a yi converting ɗinta a tattara a turo ma da kuɗin. Sannan akwai tsarin subscription wanda mutane followers ɗinka ne za su yi subscribe da pejin ka, kai kuma ka ɗan dinga tura musu exclusive content, ma'ana bidiyo wadda take ta musamman domin su kaɗai, su kuma su dinga biya duk wata. Ko kuma kawai ma ba sa buƙatar ka tura musu komai, abin da kake ɗora wa kowa da kowa yana burge su, don su taimake ka ne suka yi subscription suke ɗan biyan ka kuɗi don su ƙara ma ƙarfin gwiwa. Duk za ka samu kuɗi ta nan. Sai kuma me, za ka iya amfani still da Facebook kana sana'a, kawai ka dinga amfani da shi kana tallata business ɗinka, kana samun kuɗi, mutane su gani abin da kake sayarwa su siya, ka samu kuɗi. Za ka iya amfani da wannan. Kuma za ka iya haɗa biyun, kana sai da kayanka kana tallatawa. Kamar ni misali, zan iya tallata muku course ɗina da nake yi na crypto trading. Duk wanda yake da interest zai iya siya misali.
A Facebook page ɗina. Kuma still maybe Facebook zai iya yiwuwa in suna biya, su dinga biyan mutum, still ya haɗa biyu kenan, yana tallan abin da yake sayarwa kuma yana samun kuɗi da abin, kuma shi ma idan Facebook ɗin sun fara biyan sa, ya zama yana daɗa samun kuɗi da Facebook ɗin. Duk wa'innan hanyoyi ne na samun kuɗi. Wannan ta sai Aishat Abdulrazak, ta ya zan gyara WhatsApp ɗina? Yadda za ki gyara WhatsApp ɗinki zan nuna a cikin bidiyon nan. Ta ya zan tara followers da yawa? Tara followers da yawa a Facebook, a koma ina ne a intanet, abu ne mai matuƙar sauƙi, mai ɗan wahala. Inda sauƙinsa yake shine matuƙar za ka fara fahimtar me mutane suke so, su kansu mutanen da kake ɗora bidiyon me suke so, ka dinga yi musu shi, so mutane za su dinga following ɗinka. Misali, idan kawai dai a taƙaice abin da mutanen area ka, mutanen da kai targeting za ka koyar da su suke buƙata mai muhimmanci, mai amfani, za ka dinga ɗorawa kullum da kullum, ka zama kana yi aƙalla kullum kullum, to za su biyo ka, za ka samu followers ko za ki samu followers da yawa sosai kuma a wuce. Kamar ni yanzu na da followers kusan 166,000. Tun daga kan followers mutum ɗaya na fara har suka kai 100,000 da ‘yan kai. Me yasa mutane suke following? Saboda me? Suna ganin abin da suke so ne wanda yake ƙarar da su ilimi ko makamancin haka, shi yasa suke following ɗina. Don haka yin tara followers ba sai ka je ka ce wane biyo ni don Allah ko ga talla wane ka sa a following ɗina ba, a'a. Kawai ka dinga ɗora abu mai kyau mai amfani, ko rubutu ne mai jan mai amfani mai ilmantarwa, ko bidiyo ne ko hoto ne mai amfani mai ilmantarwa, ko ma me kake yi, mutane za su following ɗinka sosai fiye da zatonka a ƙanƙanin lokaci. Posting ɗaya zai iya tara ma followers 10,000, 5,000, 3,000, ya danganta. Sai wannan Amina Isa, yadda ake amfani da Pi. Yadda ake amfani da Pi, kawai downloading ɗinsa mutum zai a Google Play Store ko App Store, sai ka yi rijista, ka sa lambar wayarka ko Gmail ɗinka, shi kenan. Wannan kuma Sunusi Shalele ya ce wai me yasa in ya kashe kuɗi ba sa dawowa? Eh to, akwai hanyar da za ka bi idan ka kashe kuɗi su dawo. Akwai kuma hanyar da za ka bi in ka kashe kuɗi ba za su taɓa dawo ba. Misali yanzu idan kai kana so ka kashe kuɗi amma kana so su dawo, za ka iya zuwa misali ka investing. Misali ka siyo wani cryptocurrency, crypto coins wanda maybe yanzu yana da arha, kuɗi kaɗan, ka siye shi. Ko da ba a kai shekaru ba, nan da 'yan kwanaki, sati ɗaya ko makamancin haka, wata ɗaya, wata biyu, ka sai da shi, ba ma kuɗinka su dawo ba, har da riba za su dawo. Wannan shi ne. Idan kuma kuɗi zuwa kai kawai ka je ka kashe akan wani abu ko ka sai wani abin da ka ci kai tsaye, ka ga wannan shi kenan. Abin da ya dama shi ne ƙara ma kuzarin jiki da ya da sauransu. So don haka kana da hanyar da za ka yi idan ka kashe kuɗi su dawo, da hanyar idan ka kashe kuɗi ba za su dawo. So wannan Abdullahi Ali ya ce wallahi matsala ta WhatsApp ban ne yadda ka ce amma yaƙi ya gwada yaƙi akwai tsari. Wani ma Muhammad Inuwa, don Allah a taimaka min, wallahi WhatsApp ɗina ya ƙi buɗuwa. Sai wannan mai kullum in na hau WhatsApp nawa sai ya rufe, bayan awa 24 yake buɗewa. To duk masu matsalar WhatsApp dai zan nuna muku. Sai wannan Jamilu A. Isa ya ce gaske ne Facebook sun fara biyan 'yan Najeriya? Gaske ne mana. Akwai da yawa 'yan Najeriya da suke samun kuɗi da Facebook. Amma tsarin da Facebook suke har yanzu, a fahimta ta gaskiya, ba kowa da kowa har yanzu suka sake suke ɗora talla ba, suke biyan sa ba. Akwai tsari na kamar in ad stream da suke ta cewa sun sa kowa, har yanzu ba su kunna wa mutane ba, ba su fara sa talla ba.
Suna sa wasu fejikan har yanzu kamar suna gwaji ne, suna kan matakin gwaji ne na yadda za su sa talla da yadda za su biya da nawa ya dace su biya, nawa ne da sauransu. To duk suna tantance wannan abu har yanzu. Amma akwai fejika da yawa da suka yi sa'a ake biyan su kuɗi, wasu kuma da yawa ba a biyan su kuɗi gaskiya. Amma dai tabbas an fara biyan 'yan Najeriya kuɗi, kuma sun samu kuɗi ma har miliyoyin kuɗi, wasu kuma ko ficika ba su samu ba har yanzu. Sai wannan: na canja waya amma ina Gmail, in na sa Gmail password na Gmail nawa sai su nuna min incorrect, me matsala? Asalin password ɗin da ka sa, ma'ana ya canja sabon waya ne, ya zo ya login ɗin ya sa asalin Gmail ɗinsa da yake amfani da shi, in ya zo sa sai a samu password incorrect. Ma'ana password ɗin ba daidai ba ne. Kawai yadda za ka yi, za ka danna forget password, sai ka sa lambar da kai ƙirƙiri wannan password ɗin, shikenan. Gmail ɗinka shikenan, za su turo ma da code, shikenan sai ka sa, sai ka canza password. Sai wannan Isyaku Abdulkadir, tambaya ta ita ce idan aka yi maka linking na lambobi, ok, idan aka yi ma linking na lambobi da bin. Ok, wannan yana magana ne idan aka yi linking ɗin layukanka da NIN ɗinka, ma'ana idan aka haɗa layukanka da ba naka ba ne, na wani ne, kawai aka sa masu, aka sa aka haɗa masu a cikin wayar da katin ɗan ƙasarka, wanda ƙila wani aka je aka saiwa da layi mai rajista da bayananka, kai kuma kana nan baka sani ba. So na farko hanyar ma da zaka bi ka gano idan an yi linking ɗin layinka da wani, zaka je ka ɗauko NIMC app. NIMC app gashi nan, kun gan shi? Gashi nan NIMC app, sai kai downloading ɗinsa. Idan kai downloading ɗinsa kamar yadda kuke gani a nan, idan ka je ka sa katin ɗin ƙasarka, duk wani lambobi da aka yi linking ɗinsa da duk wani abin da yake ya shafi katin ɗan ƙasarka da gyararrakin da za ka yi in kana da matsala da printing ɗin original katin ɗan ƙasarka, duk za ka iya ta wannan application. Za ka iya reporting ɗin duk lambar da baka yarda da ita ba, za su yi removing ɗinta. Wannan shi ne kawai hanyar da za ka bi. Kuma ta cikin application ɗin ma za ka ga duk lambar da aka yi rajista, musamman inda wadda ba kai ne ka yi rajista ba, sai ka bi ka yi reporting ɗinsu duka. Na damu ta kuma za su ina fuskantar wata matsala. Sai wannan Ibrahim Adarehasa Gaya ya ce yana da matsala a Telegram. Matsalar da yake da ita shine idan ya zo yana chatting a Telegram sai ya ga ana ƙoƙarin wai za a yi banning ɗinsa. So ka je a Telegram kai tsaye akwai gurin support ko Telegram team, a nan za ka iya reporting ɗin komai, ko kuma ka je website ka shiga ta browser. In ma baka iya yadda za ka yi reporting ba, ka tambaya za ka kai reporting ɗin matsala zuwa ga Telegram. Ko da Gemini ka yi da Hausa ma zai baka amsa, ka je kai koya ka yi shi. Sai wannan ya ce ta yaya ake login ɗin Gmail idan mutum ya canza waya? Kawai abin da za ka yi, downloading ɗin Gmail application za ka yi, wanda duk wayar Android ma tana zuwa da shi. Gmail gashi, kana downloading ɗin wannan application ɗin, kana danna open ɗinsa, kana shiga ciki zai ce ma kai login. Sai kawai ka danna login, sai ka sa Gmail ɗinka, shikenan ka sa password, shikenan ka dawo da Gmail ya hau kan wayarka. Sai wannan ya ce me zan yi Facebook su fara biya na kuɗi?
Yadda abubuwan da za ka Facebook su fara biyan ka kuɗi abu ne kaɗan. Na farko, ka tabbatar kana da followers kamar mutum 5,000, sannan ka dinga ɗora bidiyoyi wanda aƙalla ta sami biyu minti 60,000. Sai me? Kusan su ne nake ga manya-manyan abubuwa. Sai kuma bidiyon dama majority ya zama ba ɗaya ba ce, ta haura guda biyar. Shikenan, Facebook idan sun fara biya, ko in kai ka zo da nasara ma, kai tsaye kana cikin wannan dokokin, Facebook za su fara biyan ka kuɗi. Idan kuma kai ma ka shiga cikin list ɗin da sai sun saki abin public kowa da kowa, shikenan za su karɓe ka, ka sa account lambar ka na banki da bayananka da tax identification number, TIN ɗinka. Shikenan, kana sawa, shikenan Facebook da zarar ya fara biyan kuɗi za ka ga kuɗinka sun taru. Daga nan kuma su turo ma zuwa account ɗinka. So wannan ya ce, da Allah ta ya zan in da Facebook account ɗina da aka yi min hacking ko aka ƙwace min shi? Yadda za ka yi shine hanyar da na nuna muku. Idan kana da wani Facebook ɗin, za ka shiga kan hoton profile ɗinka, ka je menu, ka shiga kai reporting ɗin matsalar, ka faɗi ga Facebook ɗinka ga shi wani ne ya ƙwace ma da sauransu. Shikenan Facebook zai duba ya bibiyi abin, ka ba shi hujjoji da sauransu da Gmail ɗinka da sanda ka buɗe da komai da komai, Facebook zai iya dama da shi. Wannan ya ce meye makomar wanda ya saida 4 voucher nashi? So koma dai wane irin coins ne ka saida shi a lokacin da, kuma dai wane irin abu ne, musamman in ka ɗau ɓangaren crypto, bari in ma a dunƙule. Na farko kana buƙatar ilimi a kai, sannan yana amfanin ilimin za ka san wane lokaci ya kamata ka saida wani coins ko ka saida shi, ka siye shi ko ka saida shi, ka yi amfani da shi ko kar ka siyar. Shi ne kawai a taƙaice. Sai wannan ya ce ya zan gyara banning WhatsApp ɗina? Zan nuna muku. Wannan ya ce matsalar WhatsApp unofficial, zan gyara muku. Bukatan Allah zan yi na ƙara wayata. Wannan ya ce ya zai ƙara wa wayarsa ƙarfin network. Yadda za ka yi, za ka shiga cikin setting ka kunna 4G. Wani lokacin kuma idan ba network sosai za ka iya sa wayarka a flight mode na ɗan sakunkuna, sai ka dawo da ita, za ta dawo tana yi. Allah, me yasa WhatsApp ɗina yake? Wannan masu matsalar WhatsApp ne. Me bambancin? Ta ya zan yi trading marketing ba tare da jari ba? So wannan yake tambaya zai fara harkar crypto trading ba tare da jari ba. Za ka iya amfani da ka bibi airdrop, idan ka dace ka samu sai ka sai da shi ka samu jari ka fara. So wannan yadda ake samun kuɗi ta Facebook na yi bayani yadda za ka samu. So kusan wannan shine tambayoyin da aka yi min a Facebook. So kai tsaye za mu shiga kuma in nuna muku hanyar da za ku bi ku yi unbanning ɗin WhatsApp ɗinku idan an yi banning ɗinsa. Ma'ana ku dawo da WhatsApp ɗinku idan an banning ɗinsa, sannan kuma in nuna muku wasu sirrika masu muhimmanci da ya kamata ku sani. Yauwa, hanyar da za ka bi ka dawo da WhatsApp ɗinka idan ya kasance an banning ɗinka. Hanyoyin suna da ɗan dama haka. Na farko dai, abu na farko da za ka fara yi shine idan WhatsApp sun yi banning ɗinka, za ka iya fara me? Za ka iya fara ce musu kana son su yi review ɗin matsalar. Saboda wani lokacin kwamfutar su ce take detecting, take banning ɗin WhatsApp account ɗinka. Daga baya idan ma'aikacin su ɗan adam kenan ya duba, zai iya gyara ma ya buɗe ma. Na farko kenan. Na biyu kuma za ka iya shiga cikin wayarka, sai ka zo gurin searching ta kowace browser ka rubuta WhatsApp. Kawai idan ka rubuta WhatsApp sai ka danna alamar search. Idan ya fito ma inda aka sa wannan whatsapp.com ɗin, kun ga gashi nan na kewaye, sai kawai ka danna ka shiga gurin. So kana shiga wannan gurin zai kawo ma guri, sai ka zo ka kuma danna wannan gurin da na kewaye, kun ga ya buɗo ma wani guri, sai ka zo ka danna gurin da aka sa help center ɗin nan. So kana dannawa sai kai gaba, kana yin gaba sai ka zo me gurin da sai ka yo ƙasa ka zo gurin da aka sa contact us ɗin nan.
Kaga gurin, gashi nan na kewaye shi ma, sai kawai ka danna gurin. Kana danna gurin, to idan WhatsApp ɗin da kake amfani da shi WhatsApp Messenger ne, sai ka danna nan. Idan WhatsApp Business ne, nan ma sai ka danna nan. To misali idan ka danna dai ɗaya daga ciki, ga abin da zai kama. Nan gurin za ka sa lambar wayarka ne. Nan gurin za ka sa email address ɗinka wanda za su tambaye ka. Wannan ma za ka kuma sa email address ɗin da ka sa na farko ɗin nan, irinsa za ka maimaita a guri na biyun nan ka confirming. Sai kuma nan gurin, idan wayarka da Android kake amfani, sai ka zaɓi Android. Idan da iPhone ce, shi ma sai ka zaɓa. Idan kuma da kwamfuta kake amfani da shi ma, nan ma sai ka zaɓa. Sai kuma wannan box ɗin, ga ta ita ce za ka rubuta matsalar da yake faruwa. Misali za ka iya sa "Dear WhatsApp team, ina amfani da WhatsApp kaza, ban yi komai wrong ba, kawai sai na fuskanci an yi banning ɗina", misali. Ya danganta da abin da za ka sa, abubuwa dai da yawa. Bari in ɗan a kan screen ɗin nan za ku ga abin da za ku iya rubutawa, ga shi nan, sai ku zo ku sa a nan, shi kenan. So ta wannan hanyar za ka iya reporting ɗin WhatsApp ɗinka. Idan still ka yi ba a dama da shi ba, so zaɓi na gaba da kake da shi shine za ka ƙoƙari ka samu wata wayar ka gwada login ka sa WhatsApp ɗinka. In ya buɗe a waccan wayar, to lallai wayar ka ce ƙila an riga an amfani da WhatsApp GB da ita, kamfanin WhatsApp sun yi blocking ɗin wayar daga amfani da WhatsApp. Ko kuma zai iya kasancewa wayar ce maybe irin waya ce da ta daɗe kana amfani da ita, version ɗinta ya ƙure. WhatsApp sun ga abubuwan da suke sawa sababbi, wayar ba za ta iya ci gaba da iya riƙewa ba, sai su cire ta daga list. Duk wannan yana faruwa, shi yasa na ce ka gwada amfani, gwada a wata wayar ka gani. Idan ya buɗu, to matsalar daga wayar. Saboda wani lokacin ba ma WhatsApp ne suka yi banning ɗinka ba ne, kawai wayar ce take da matsala. Sai kuma abu na gaba da za ka kuma yi shi ne, idan kana amfani da WhatsApp ya kasance shi ma duk lokaci zuwa lokaci suna banning ɗinka su buɗe, to shi ma ya kamata ka shiga wannan hanyar da na nuna ma na website ɗin WhatsApp, ka yi musu complain domin WhatsApp ɗinka ya zauna lafiya ba tare da wannan matsala ba. Sannan uwa uba, abu mafi muhimmanci da ya kamata ka yi shine kada ka sake ka yi amfani da WhatsApp GB da lambar wayarka, ka yi rijista da WhatsApp GB ko ka ɗora shi a wayarka ka yi amfani da shi. Wannan shine babban rigakafin da za ka yi domin kare kanka daga WhatsApp banning da kuma abubuwa da dama. Amma dai wannan hanyar da na nuna muku na ka tura wa WhatsApp saƙo da Gmail da abubuwan da suka faru, tabbas akwai da yawa wanda suka gwada wannan, WhatsApp ɗin sai ya gyaru ya dawo. Idan ka gwada ka gwada bai ba, to kawai ka gwada yi a wata wayar, zai dawo ya buɗe. Idan kuma bai buɗe ba, to maybe ka yi WhatsApp GB ya daɗe suna ma wani baka daina ba, suka yi banning ɗinka gabaki ɗaya. Kuma maybe sun deciding ba za su dama da shi ba. Maybe zai iya dawowa bayan wata ɗaya ko shekara ɗaya, ya danganta. Amma dai wannan hanyar in ka bi za ka iya gyara WhatsApp ɗinka daga wannan matsala. So wannan shine bidiyon, saboda in taƙaita kar tayi tsayi da yawa za mu tsaya a nan. A bidiyo na gaba zan nuna muku wasu muhimman sababbin update da sirrika da wasu suka saki, aƙalla guda 100 masu matuƙar muhimmanci. Da haka ku manta ku yi subscribe da channel ɗin nan, ku yi liking ɗin bidiyon nan, ku share ɗinta, ku yi following ɗina. Na gode. A Popoke Tech, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.